Sai da farko za mu so mu ji cikakken sunanki.
Sunana Khadija Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege.
Ma'ana a dunkule ke ‘yarsa ce kenan ko?
Eh, haka ne.
Ok, ga ki wajen wannan taro da aka shirya domin ƙaddamar da littafin tarihin rayuwarsa, musamman a irin abubuwa da ya aikata na alkhairi, abin da suka shafi yaɗa soyayyar Allah. Ya kike jin wannan rana kuma ya kike kallon ta?
Alhamdulillah, gaskiya muna gode wa Allah, kuma na yi farin ciki sosai da wannan ɗaukaka da wannan girma da aka girmama mahaifina, da kuma yanayin yadda jama'a suke nuna masa soyayya saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To muna godiya sosai kuma mun ji daɗi sosai da sosai.
To da yawa akwai jama'a wanda suke ta yaɗa maganganu akan shi marigayi Fadar Bege, cewar yana da 'ya'ya da yawa, wasu kuma suna cewa 'ya'yansa biyu ne. To ga mu tare da 'yarsa, me za mu ji game da wannan abubuwa da suke fitowa game da maganar 'ya'yansa nawa ne ko nawa ne?
Eh, gaskiya ba shi da 'ya'ya da yawa. 'Ya'yansa biyu ne. Daga ni sai ƙanina Muhammad.
Muhammad ko shi ne fasihun nan?
Eh, da ni ce ta farko sai kuma shi.
Masha Allah. To a lokacin da Saidi Umar Abdulaziz Fadar Bege ya wafati, kina da shekaru nawa ne a wannan lokacin?
A wannan lokacin ina da shekaru 8.
Yanzu kenan an magana 18 kenan, tunda aka ɗauki shekaru 10 da wafatinsa ga shekara 8. 18.
Eh, haka ne.
To ko za mu ɗan samu labarin irin rayuwar da kika yi da shi?
Eh, to gaskiya mun yi rayuwa sosai da shi ta jin daɗi da kuma kulawa, wanda ya kasance uba ne mai kulawa da duk harkar da ta shafi iyalinsa. Alhamdulillahi, bana mantawa da wannan rayuwa, kuma har dai yanzu ban samu wanda ya kwatanta yin hakan ba gaskiya. Da yawa wasu sukan so su kwatanta, amma dai ka san an ce kowa dai ba za a yi ga mai abun ba.
Allah, gaskiya ne.
To haka ne. To gaskiya alhamdulillah, kuma ina godiya wa masoya. Akwai wanda bayan ransa sun tuna da mu, sun bibiye mu, kuma mun ji daɗi saboda har yanzu muna nan a cikin rayukansu.
Allah sarki.
To muna godiya sosai gaskiya, kuma yana da kulawa. Ya bani kulawa sosai da ni da 'yan uwana da mamana ba duka dai ahali.
Allah sarki. To kin san in aka ce yau an yi rayuwa tsakanin ɗa da mahaifi, ko kuma rayuwa ta halaƙar jini tsakanin ko da wani da wani ne, sai aka ce yau ba ɗaya daga ciki, to ɗayan yakan tuna da wasu abubuwan. Na farko, menene abin da kika fi tuna da shi marigayi Fadar Bege, ma'ana mahaifinki?
Eh, to gaskiya ina tunawa da shi haka, misali ko idan yawan ma tunawa akan abun. Misali idan na zo yin ko cike-ciken wani abu na makaranta ko wani abu, to hakan yana sa zan tuno da shi. Sakamakon in na sa sunan shi a can, ana dawowa can za a ce in kwa da shi duk shi yake karɓa ya yi. To ina tunawa a wajen wa'innan guraren.
Allah sarki. Wani abu ne idan kin tuna da shi a rayuwarki da shi ke jin farin ciki sosai da sosai?
Lokacin da yake zuwa, idan ya zo daga Kano, idan ya zo nan yana shigowa gida zai ce mama na, ya kira suna, ni kuma haka zan je in ɗan ɓuya. To daga nan sai ya je har inda nake ya kamo ni, sai kuma ya ɗauke ni daga nan sai ya tafi yi min duk abin da za mu yi ta wasa da dariya. Ina jin daɗin wannan abu.
Bayan rasuwarsa, menene in kika tuna yakan sake kuka da damuwa?
Ba ni da shi, na rasa shi, ba zai dawo ba. Idan na tuna wannan yana sa ni gaskiya in yi kuka, ko kuma sautari na ga uba da 'ya'ya haka suna rayuwarsu ta jin daɗi. So ina jin abin yana taɓa ni gaskiya.
Duk wanda ya san marigayi Umar Abdulaziz Fadar Bege, mutum ne wanda Allah ya ɗaukaka harshensa, duk duniya an san shi wajen yabon manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk wanda ya ji an ce wannan yarsa ce, na san zai fara hasasowa, to ita ma tana kan wannan layin ne na yin kasidu ko kuma ya abin yake? Kina yin kasidu ne ko kuma kina shirin fara ko kuma a'a kin ma daɗe da yi?
Ina dai shirin fara, ban fara ba, amma ina so in fara insha Allah kwanan nan.
To a yanayin da ke ciki na kina son zaki fara kasidu, kina tunanin cewar zaki fara hawa kan kasidinsa ne ko kuma a'a ke ma marubuciya ce wadda zaki rubuta ki shiga studio a buga?
A'a, zan fara hawa tasa tukunna, daga baya sai in fara rubutun tawa.
Masha Allah. Wani kira ke da shi ga 'yan uwa masoya manzon Allah, musamman wanda suka yi rayuwa da shi mahaifin naki Umar Abdulaziz Fadar Bege?
So ni dai kiran da zan musu shine, shi dai in dai zaka tambaye shi, in dai ka yi rayuwa da shi daga dai farko har ƙarshe, misali ka san rayuwarsa, shi ba abin da za a iya cewa a kansa illa sama da yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi kullum kiransa da a zo abu wannan tafarkin. To duk wanda yake cewa yana son shi da waye, ko ba kai ya zama a baki yake, ya haɗa har zuciya, ya kuma tabbatar da irin abubuwan da ya yi a rayuwarsa na baya, ya kwaikwaye shi, saboda mutum ne wanda ya kai a kwaikwaye shi a dai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ka je ma, in haka ka fita gari da an gan ka ko haka ko ka zauna ko waye aka ce kana da alaƙa da shi, kai gaskiya mutumin nan yana son manzon Allah sallallahu, abin da za a fara gaya maka kenan. So bare kuma wanda ya rayuwa da shi sun san haka, don haka sai su kuma riƙe wannan ɗabi'a tasa.
Sai da Khadija, muna godiya da samun lokacinki a wannan rana da ake ƙaddamar da littafin tarihin rayuwar mahaifinki, kuma muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta mishi ya sabunta.
Sarki na ka je ba a duka ba, mai kurda dukan wuta tun da ka zo baka huta ba. Kai ake yi.